Gaskiya ta bayyana a dangane da matashin da ya zargi kamfanin Azawad Transport da cewa suna ɗaya daga cikin waɗanda suke haddasa ta'addanci a cikin ƙasar Nijar, haɗe da bayyanawa da cewa dole ne a kawo wa ƙasar Nijar ɗin ɗauki haɗe da sanja sunan wannan kamfani a dangane da tafi da al'amura na yau da kullum a cikin ƙasar ta Nijar. Lallai babu shakka wannan lamari ya yi matuƙar ba da mamaki ƙwarai da gaske, duba da yanayin yadda matashin ya fassara kamfanin na Azawad da cewa yana zargin su akan cewa suna da alaƙa da ta'addanci. Lallai babu shakka wannan al'amari ya war baya da ƙura yayin da ya zargi kamfanin, kuma nan take rigima ta harke tsakanin su kansu manya-manyan ƙasar Nijar ɗin waɗanda suke ɗaya daga cikin a ƙabilar da suka mallaki kamfanin na Azawad, wanda suke ganin cewa kamar wannan matashi yana yi da su ne, haka zalika yana so ya ɗora masu zargin ta'addanci. Kai tsaye dai labari ya je ko ina a dangane da yanayin yadda ake hangen cewa matashin zargi yake yi a kan su kansu 'yan kabilar Buzaye, inda shi kuma matashin a ɗan kabilar Hausawa ne a cikin ƙasar ta Nijar, har hakan ya so ya tada hargitsi a tsakanin al'umma waɗanda suke mabambanta a cikin ƙasar ta Nijar, musamman ƙabilu daban-daban su ma suka fito da irin nasu zantukan a dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar ta Nijar. Hakika wannan lamari bai yi daɗi ba, sai dai matashin fa ya fito ya wanke kansa, ya ce shi dai kawai ya ga cewar sunan kamfanin Azawad ɗin Transport bai dace da a ce shi ne sunansa ba, ya kamata a ce an canza sunan, ba wai yana zargin su da cewa wai 'yan kabila kaza su ne nan suka haddasa ta'addanci ko kuma 'yan kabila kaza ba su ne suka haddasa ta'addanci ba. Ko kaɗan wannan maudu'in maganar sa bai shafi nan wajen ba, kawai dai mutane ne masu fassara suke fassara shi da irin kalaman da suke bakin su. Wannan kuma samsam ba daidai ba ne a nashi tunanin. Ya bayyana da cewa dole sai an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya a ƙasar ta Nijar, sannan ne za a cimma duk wata nasara da ake hange. Lallai a dangane da bayanin matashin an fuskance shi ƙwarai da gaske kuma an gane inda ya sa gaba, sai dai fa har yanzu su kansu 'yan kabila Azawad ɗin kuma masu kamfanin Azawad Transport suna ganin cewa ya zo ne domin ya ɗaura masu jakar tsaba a bisu ana tsatsaga a dangane da matakin da ƙasar Nijar ɗin take ɗauka akan 'yan ta'adda, a ce al'amarin ya karkata ya zuwa wajensu. Wannan lamari lamari ne irin wanda yake da sarƙaƙiya, Allah shi kaɗai ne zai warware wannan lamari. Ma shi ne matashi ɗan gwagwarmaya ɗan social media ya bayyana gaskiyar abin da yake nufi, sai dai kuma ba lallai a fahimce sa ba. To masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da kamfanin na Azawad Transport wanda yake a cikin ƙasar ta Nijar, tare da matashi mai kirarin ganin cewa kamfanin baya kan daidai, wanda kuma ya fito ya amansa ya lashe, wanda har yanzu kuma waɗanda suke da alhakin wannan kamfani suke ganin cewa ya zarge su da ta'addanci ne. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum.